Abu ɗaya muke so. Babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Sannan kar ki ɓata mishi rai ko da wasa, kar ki mishi abin da zai sanya zuciyar shi ƙunci, domin yana jin ƙunci ya ambaci sunan Allah, aikin ki zai lalace. Sabida aljanun da muka ba su aikin suna da mugun gudun tsoron a kira musu sunan Allah. Kar ki bari haka ta faru, ki ba shi komai za ki ga dacewa. Sai Hajiya Zakiya, ita ma 'yar ƙungiyar asirin, amma ba su shan jinin mutum, su kawai suna bauta wa shaiɗan ne da yaɗa baɗala a bayan ƙasa. Zama ta yi cikin damuwa ta ce, "Yau wata 3 kenan da aka aurar da 'yar autana, ban taɓa jin komai ba akan mazajen sauran yarana. Amma ranar da na ga mijin Yusra, wallahi kwana na yi ina kuka, saboda na ƙwallafa raina a kan shi." Zuba mata ido ya yi sannan ya ce, "Mijin 'yarki yana da addini, ba zan iya tura shaiɗanuna gurinsu ba. Amma zan miki wani taimako ɗaya. Zan tura su cikin dare bayan ya gama kusantar 'yarki za su yi min aiki a kan shi. Domin zan ba ki wannan haɗin, ki tabbatar da kin zuba masa a abinci yau idan sun zo gaishe ki. Sannan kar ki yarda ya ambaci Allah kafin ya ci abincin. Don haka maza ki koma gida. Za su zo su same ki, za ki kama shi a hannunki kamar ɗan da kika haifa, sai yacce kika yi da shi." Bayan tashi na wata matashiyar budurwa ta zo gaban Utta ta durƙusa, kallon ta yayi sannan ya ce mata, "Duk nan iyaye ne, ke miye ya kawo ki nan?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Gaskiya na lura da haka, ni mijin mahaifiyata nake so, zan same shi ko na tashi." Ɗibar jini ya yi a kiska ya watsa mata sannan ya ce mata, "Ke kin fi kowa ma kasada, kin samu mijin uwarki, daga yau za ki fara domin ba zai iya barci ba sai a ƙirjinki, ba zai iya sukuni ba sai ya haura ruwan cikinki ya yi yacce yake so da ke." Kusan duk matan gurin akan mazajen yaransu ne suka kawo matsalarsu, dukkansu sai da ya ba su abin da za su yi amma ban da ambaton Allah. Ƙungiyar sun ƙirƙiro shi ne kusan shekaru 18 da suka wuce. Ƙungiya ce ta asiri tare da wata ƙungiyar da take goyon bayan karuwanci ta duniya da take ƙasar Thailand. Ƙungiyar nasa suna shan jini, amma ana zub da jini, kuma suna iya kashe mutum, amma sun fi damuwa da shaiɗanci. Mai jagorancin ƙungiyar ba kowa ba ne sai Ammar. Kasancewar tun yana ƙarami ya taso taƙadari mara jin magana, lokacin bai yi amfani da damar shi ba, sai bayan da ya cika shekaru 28, nan ne ya auri wata yarinya. Tun da ya ga uwar yarinyar ya ji duk duniyar nan baya yin ta uwar, nan ya yi ta bin sawunta bai samu natsuwa ba sai da ya gwaguyi matar hankalin shi ya kwanta. Ranar da ya dawo inda yake ajiye abin, sai Utta yake gaya mishi dodon ya yi murna da abin da ya yi, don haka ka ci gaba da abin da kake yi za ka samu kuɗi da ɗaukaka. Kuma ya samu, domin a cikin garin Gombe babu matashi mai kuɗin da ya fi shi. Yanzu haka yana ƙasar Thailand ne saboda bunƙasa sana'ar su ta fidda ƙananan yara zuwa karuwanci. Bayan sun watse suna hanya wayar Momi ta fara ringing, kamar ba za ta ɗauka ba ta ɗaga, lambar Yusha'u ne. A tsiwace ta ɗaga kiran. "Anty Sana, don Allah ki taimake ni, ga ni a gidanku. Wallahi ba zan iya barci ba sai na ji ɗuminki." Kashe kiran ta yi ta kalli Hajiya Larai suka kwashe da dariya. Sannan suka nufi gidan Hajiya Larai suna manta da batun Yusha'u. "Ka ga malam, sauke ni a nan, na gode, ga kuɗinka," in ji Atika, yarinyar da take son mijin mamarta. Tana biyan kuɗi kamar an ce ta juya suka yi kicibis da mutumin. Buɗe mata motar shi ya ta yatsuna fuskarta sannan ta shiga motar. Tun kafin ba su yi nisa ba ya sanya hannun shi a ƙirjinta yana matsa bobs ɗinta. Da ƙyar suka isa wani hotel ya biya musu kuɗi suka shiga ɗakin. Ya jingina ta da bango ya haukace mata kamar ba shi ba. Duk wani kayan jikinta sai da ya watsar. Sannan ya wurga ta saman gado ya sanya kanshi a jikinta. Sai da ya lashe ta tas. Tana juya kai tana komai sannan ya jefa wakilin girman shi cikin taskar tsakar gidanta. Wani irin daɗi ne ya ziyarce shi kamar zai fasa ihu, don ya fahimci shi ne wanda ya fara bin hanyar taskar nata. Yarinyar nan da ke zuciyarta ya yi nisa ba ta damu da wani ciwon da mace ke ji yayin da za ta rasa virgin ɗinta ba, buɗa mishi ta yi tana sauke ƙatuwar nishi. Sai da ya cinye ta tsaf sannan ya sauka a kanta, yana ajiyar zuciya. Rungume ta yi tare da kissing wuyarta, yana mai gaya mata me take so ya yi mata. Nan ta yi ta gaya mishi abin da take so, shi kuma yana tabbatarwa da zai cika mata. Bayan dogon gaisuwa da suka yi sannan ta ajiye musu abinci, tare da barin wurin. Sai sintiri take Allah ya sa su ci kar ya ƙi ci. Hirar da suke ya mantar da shi ambaton Allah kafin ya ci abincin. Kawai sai ɗiba ya shiga zubawa a cikin shi. Bayan ya ci suka sha ruwa, nan Nina ta zo ta gaya wa mamanta sun gama. Tunda ta fito yake bin ta da wani irin kallo. Har suka gama hira suka bar gidan. Shiru ta yi ta zauna a bakin gado daga ita sai kayan barci. Kiran ta yi cikin tashin hankali ya ce, Ga ni nan buɗe min don Allah zan mutu. Dama duk ta gama cire rai zai zo. Tana fitowa daga ita sai kayan barci ta buɗe mishi ƙofa. Ware idanuwanta ta yi kamar bata san da zuwan shi ba. Shigowa ya tare da rufe ƙofar sannan ya shiga mata magiya tana ƙi. Kamar wani mahaukaci haka ya zauce. Ganin za ta ɓata mishi rai kawai ya finciko ta ya matse ta da ƙirjin shi, sannan ya shiga matse ƙirjinta tare da mazaunanta yana shirin mata kuka. Yakice shi ta yi amma ya manne mata, kamar za ta yi kuka. Ganin haka ya sa ta nunawa kamar ba ta son alaƙarsu. Tunda ba za ki ba ni ba zan sanya miki ƙarfi. Kar ka fara, ba na so, kai fa mijin 'yar autana ne. Tsaki ya tare da sanya hannun shi ya ciro wakilin girman shi. Ta matse ta da ƙarfin tsiya sannan ya tura mata a gidan daɗinta kamar ta kurma ihu. Don wani irin daɗi take ji yana sauko mata tare da jin mai yasa bata taɓa sanin darajar shi ba sai yau. A hankali yake tura mata yana kuma matse ta, don ji yake in bai shiga ba zai iya mutuwa. Sosai ya bata wuta har sai da ta yi kuka sosai sannan ya ƙyale ta. Momi ma ta ɓangaren ta ma haka, sai da Yusha'u ya gigita mata hankali kafin ta samu natsuwa. Hajiya Larai ma ta yi nasarar raba 'yarta da mijinta. Tunda aka buɗe ƙungiyar ba a taɓa samun biyan buƙatar shaiɗanu irin na yau ba, domin wannan maniyyin da za su zubar ita ce shaiɗanun za su ɗiba a matsayin ladar aikinsu. A gidan Momi kuwa, tana shiga Yusha'u yana taso mata kamar zai cinye ta ɗanya. Babu yacce ta yi, tsayawa ta yi ya zo kamar zai kifa kanta. Da ƙyar suka isa falo, a nan suka baje shi kuma ya shiga baje mata basirarsa tare da luguguyta ta, ya gigita ta. Duk wannan badarin da yake bai saka 'yar banza ta fahimci komai ba, sai da ta fara tunanin ina ma da. Take kuwa ta shiga ihun daɗi domin ya kai mata, kuma tunanin da take ya mata daidai, domin ga shi ta kawo ƙarshen turmushe ta da yake. Riyadh. Sosai Mami ta shiga tunanin yacce za ta yi da ni, da kuma abin da zai je ya dawo, kawai sai ta yi ƙundunbala. Kirana ta je ta yi. Aikin da tun da nake ban taɓa yi ba, ga Dilshad a zaune amma haka ta sa ni na wanke banɗakinta har jikin bangon. Ina gamawa ta tura ƙeyana zuwa kicin. To ni ba iya girki na yi ba. Ai kuwa tana shigowa ta kafa min rankwashi. Sai da na kusan sakin fitsari a jikina kafin ta buga min dundu a gadon bayana. Ta murɗe min kunne ta ce min munafuka. Kalli yacce ake yi, kin zo za ki ci daɗi don ubanki babu bawanki a gidan nan. Daga yau babu wanda zai kuma zama ya baki ki ci, ko Hajiyar da take baki kina ci ba za ta ganki ba. Ranar na sha azaba da duka domin dai ban iya komai ba yacce take buƙata. Ko da na koma gurin Hajiya ɓuya na yi don kar ta tambaye ni, sai a gurin barci ta ji ina ta sauke ajiyar zuciya. Taɓa ni ta yi ta ji jikina ya yi zafi zau. Tashi na ta yi abin da ya fara zuwa bakina, wayyo Allah na wallahi zan wanke don Allah kar ki dake ni ba zan kuma ba. Na saka hannuna na kare fuskana. Duba jikina ta yi da fuskana ta ga shatin hannu, wato shatin hannun Mami. Shiru ta yi bata ce komai ba. Magani ta ɗauko ta bani sannan ta gyara min kwanciyata. Tana kallo na ina barci sai surutai nake, don zazzaɓin ya yi ƙarfi a jikina. Motsa baki nake ina kuka irin na zazzaɓi. Don Allah Abba ka tafi da ni, wallahi kowa baya so na. Haka nake faɗa ina jin zuciya. Addu'o'i Hajiya ta yi ta tofa min har na daina surutan. Wato idan na gaya muku ɗabi'ar Hajiya za mu iya kwana mu wuni ban gama gaya muku ba. Hajiya addinin Musulunci ya yi mata wani irin kamu na idan ka zauna da ita sai ka shaida haka. A duk lokacin da za ta zauna ko da ba ta azkar to za ka same ta da Alƙur'ani a hannunta, saboda kuwa ba ta da abokin hira sama da shi. A surorin da na sani a gurinta na fara iya su. Hajiya tana da ilimin addini da na boko, don ta yi karatun boko sosai. Kuma da yake tana da jiki mai kyau ba za ka ce uncle shi ne jikanta na fari ba. Idan suka zauna da yaranta sai ka zata irin ƙannenta ne. Sannan duk abin da surukanta suke ba ta cika shiga ba. Idan ma za ta shiga to abin ya kai tura bango. Hajiya ba ta cika shiga damuwarsu ba, domin ba ta son raini. Matsalar ta da Mami shi ne Mami ba ta girmama Hajiya yacce ya dace, ita kuma tana nuna mata iko a kan ɗanta. Hajiya irin tsayayyun iyayen nan ne masu matuƙar saka ido a kan abin da ya shafi 'ya'yansu, ba iya 'ya'yanta ba. Hatta Halwani da girman shi ya iya bambance iyayen shi da ita, kasancewar mahaifin shi ya yi aiki a jihohin Najeriya kafin ya riƙe muƙamai har zuwa lokacin da ya samu matsayin ambassador, shi ya sa suka yi wani irin shaƙuwa da Hajiya, wanda a da farko ya zata ita ce ta haife shi, sai daga baya ya gane ita mahaifin shi ta haifa ba shi ba. Hajiya ita ta tsaya mishi har ya gama karatun shi na firamare da sakandare. A sakandare suka haɗu da Abbana. Abbana ba ɗan kowa ba ne, don zuwan shi makarantar ma wani gasa ya shiga, Kuma cikin ikon Allah ya yi nasara. Tun da suka haɗu a ranar farko sai da suka yi faɗa, don Abba na da matuƙar tsokana, yayin da Uncle ke da haƙuri. Amma a ranar sai da Abba ya tunzura shi, domin ɗauke mishi jaka ya yi, shi kuma ya yi fushi ya ƙi neman jakar. Ganin ya ƙi magana sai Abba ya fidda jakar yana wa Uncle dariya, shi kuma dariyar ce ta ba shi haushi ya mari Abba, ai kuwa suka kama dambe a cikin ajin, sai malaminsu ya zo ya raba su tare da zane Abba, har yake nuna wa Abba ai Uncle kuɗin iyayen shi yake ci, shi kuma alfarma aka yi mishi, tunda iyayen shi ba su da halin biyan kuɗin. Wannan maganar da malamin ya yi sai da ya sanya Uncle cikin damuwa, domin kuwa Abba daina zuwa makarantar ya yi tare da zama a gida abin shi. Kullum Uncle ya je makarantar sai ya nemi Abba, amma babu shi babu labarin shi, don haka ya tambayi wani yaron da suke yawan zama da Abba, shi kuma ya yi mishi kwatancen gidan su Abba. Ana tashi a makarantar Uncle ya sa direba ya kai shi har ƙofar gidan su Abba. Yana zaune a ƙofar gidan. Ganin Uncle ya fito mota, tashi ya da gudu ya rufe ƙofar gidan yana faɗin, "Kar ka yarda ka shigo mana gidanmu, ka je can ku cinye kuɗin da makarantar ma." Fir Abba ya hana shi shiga gidan duk yacce ya so ya shiga. Sai da maman Abba ta ji muryar Abba yana masifa, shi kuma Uncle ya ƙi barin ƙofar gidan, shi ne ta zo ta make Abba sannan ta buɗe gidan. Ganin Uncle a raɓe ya sa ta tambayar shi me ke faruwa. Nan Abba ya gaya mata kuma ya ce shi ba zai koma makarantar ba. Riƙo hannun Uncle ta yi har cikin gidan. Abba ya ta ihu sai Uncle ya bar musu gida tunda su masu arziki ne. Zaunar da Uncle ta yi ta kawo mishi ɗan wake da ruwa a randa mai sanyi. Ya ƙi cin abincin yana kallon Abba da yake ta fushi. "Don Allah Umma ki ce mishi ya yi haƙuri, ba zan kuma ba kin ji." "Ƙyale shi, ci abincinka, haka yake da zafin rai. Kar ma ya yi haƙurin tunda ba shi ya haifi mutane ba. Kuma idan baka bar wannan abin da kake yi ba idan na kama ka za ka sha wahala a hannuna." Sanin halin mamar shi ba ta da sauƙi ya sanya shi neman wuri ya zauna. Yana fushi don ko ya yi rigima ba kula shi za ta yi ba sai ma ta dake shi. Amma tsakaninsu da Uncle ba shiri. Haka Uncle ya maida gidan su Abba gurin zuwa. Tun Abba yana ƙin kula shi har dai ya haƙura suka fara abota. Abotar da ta yi ƙarfi har girmansu. Ko da Mami ta zo ta ga yacce Uncle ya maƙale wa Abba sai da ta san yacce ta raba su. Hajiya ta ce ba ta iya ji ba. Hakan ba ƙaramin ɓata mata rai ya yi ba, domin kuwa ta so ta yi amfani da ƙarfin ikonta na ita ce ta haifi Uncle. Hajiya kuma ta nuna mata ita ke da iko a kan Halwani da har da uban shi. Dole ta haƙura tare da zuba musu ido, har zuwa lokacin da suka gama sakandare tare suka cika ATBU. A nan Abba ya haɗu da Momi. Wannan kenan. Washegari na tashi da ɗan sauƙi, na shiga shirin tafiya makaranta. Da yake Hajiya tana fita waje da safe ta sha sanyin safiya, takan ce ya fi lafiya da iskar da yake kaɗawa. Ina cikin saka wandon yunifom ji ne an kifa min rankwashi, sai da fitsari ya ƙwace min. "Za ki wuce mu je ki yi aiki ko sai na illata ki?" To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah.